Wannan bawan Allah yana tambaya ne dangane da tsarin gaisuwa a musulunci. Ya ya kamata babba ya gaida ƙarami ko ƙarami ya gaida babba? Yaya ake a shari'a? Gaisuwa mafi girman gaisuwa ita ce gaisuwa irin ta 'yan aljanna. Wa tahiyyatuhum fiha salam. Faɗin assalamu alaikum, ko 'yan aljanna abin da suke faɗa tsakaninsu assalamu alaikum, assalamu alaikum. To kuma ita wannan gaisuwar ta 'yan aljanna ita ce dai aka mana maintaining ɗinta, aka bar mana ita a duniya ma aka ce mu ci gaba da yi. Duk wanda ya haɗu da ɗan uwansa zai ce masa assalamu alaikum, assalamu alaikum. Idan ɗa ya haɗu da uba, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Idan uba ya haɗu da ɗa, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Idan ya ta haɗu da uwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wannan in dai musulunci ne, gaisuwa dai ta musulunci ita ce assalamu alaikum. Ko Ƙur'ani ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Malaman tafsiri da suka zo bayani shine idan mutum ya maka sallama, kai ma sai ka ƙara masa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko ka ce wa alaikum assalam, ko ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani zai ce to yanzu babana ma assalamu alaikum zan masa, eh ƙwarai kuwa. Ai addini aka ce ba al'ada ba. Al'adar ku daban, addini daban. A to akwai babanka ai bai kai annabi ba ko? Manzon Allah kansa idan aka zo aka same shi da 'ya'yansa da jikokinsa da 'yan uwansa, sahabbansa, almajiransa, duk duniya idan an zo abin da ake ce mashi assalamu alaika ya Rasulallah. Ina wuni, ina gajiya, wannan al'ada ne, ba laifi za a iya karawa a kai. Amma dai abin da za ka gaida wani shine assalamu alaikum, assalamu alaikum. Siriki da sirikinsa, na'am, in dai musulunci ne, assalamu alaikum, assalamu alaikum. An gane wannan? Tayyib. Da haka mu raya gidajenmu da yin sunna, mu yi abin da shari'a ta ce, mu yi abin da Qur'ani ya ce a yi. Bai kamata mu ɗauko al'ada mu danne musulunci da shi ba. An waye, mu jawo musulunci mu kori al'ada. A mun tara mu ga yadda muke yi, a'a mu mun zo tsugunawa za ka yi ka faɗi, a durƙusawa, wasu al'ada ma kwanciya suke yi, a wani wane ne, a wani cire hula yake, a wani a kwashe takalma kilomita tsakaninka da wani. Wannan duk al'adun mutane haka ake yi. Amma in a addini ne ba haka ba ne, ba haka ba ne a addini. Kuma duk wani wanda yake neman girma ko yake neman abu ya tuna cewa akwai wanda ya fi shi girma, shi kuma ga gaisuwar da aka yi masa. Abu na biyu, musafaha. Bayan assalamu alaikum idan ta haɗa har za a damƙe hannu da juna, wannan yana da kyau. Ka miƙo in miƙo, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka riƙe in riƙe, shi kenan wannan ɗin yan uwantaka ne. Shi kuma manzon Allah sun san yayi bayani a cikin hadisin Imam Nawawi ya kawo cikin Riyadus Salihin da sauran malamai. Duk wanda yayi musafaha da ɗan uwansa suka haɗu ya miƙa hannu ya riƙe suka gaisa, kafin su rabu Allah ya yafe musu zunubansu gaba ɗaya. Ka duba rahama. Yanzu wannan abun bai da muhimmanci, za a liƙa kankarar zunubi a kansa? Ta ma abin da zai baka mamaki, yau al'ada ta rushe wannan abun. Ku yi haƙuri, a makaranta muke, a wurin karatu muke, kuma dole mu yi wa mutane bayanin daidai. Ko za su yi ko ba za su yi ba, wannan su ta shafa. Amma dai mai shari'a ta ce gashi. Wasu rungumar juna suke yi kamar yadda Larabawa suke yi, wasu tsugunawa suke durƙusawa, ko Fulani ko Hausawa, an gane ko wasu a nesa ake zama. Akwai kamar Yarbawa ma wasu kwanciya ma suke flat. In za ka gaida babba sai ka kwanta flat ka yi rubda ciki. In a fada ne a gidan sarki ko wani abu, su ma ga irin gaisuwar da suke. Wannan duk al'ada ne, ba addini ba ne. Al'ada daban, addini daban. In al'ada kuka zaɓa za ku yi, kaga sai ku je ku yi ta al'adanku.
Amma in addini ne, ga abin da shari'a ta ce. To yanzu akwai wani laifi? Yanzu uba shi baya so Allah ya yafe masa da shi da ɗansa. Me laifi a ciki? Ka miƙa wa ɗanka, assalamu alaikum, kuka gaisa, kafin ku rabu Allah ya yafe maka, ya yafe wa ɗan shi. Sirikinka, assalamu alaikum, yana tsugune tsugune da durƙushe durƙushe, taso kai, taso, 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 kawo mu gaisa ka gani. Wayayyin dattawa haka suke, taso, taso, taso ka gani, zo gani. Bai rage maka girma ba, bai taɓa kan maka mutunci ba. Miƙo hannunka, assalamu alaikum, to ya iyalin naka, kuna lafiya dai? Alhamdulillah. Shikenan, kun rabu, ba za ka sake haɗuwa da shi bayan wata 7, 6, 8. Me a ciki? A ya rashin kunya, ya ba wa surukinsa hannu. Ba wani rashin kunyan da yi. Ku ne a al'adance za a ce ya rashin kunya, amma wallahi a wajen Allah bai yi ba. Ai wani ma na ga da babansa yake gaisa, baban wayayye ne, shi ma dan wayayye ne, kai ko ba gidaje ne. Ƙwarai kuwa. To wa nake so Allah ya fi mai sama da ubana ko sama da ɗana? Me a ciki? Cewa aka yi kawai yaro kar ya ga miƙa hannu, ya jira babba ya miƙa mai saboda ladabi. Wannan ihsani, kyautatawa ne. Da haka wani abu saɓanin wannan al'ada ne. Wani durƙuso, wani sunkuyo, ko a haɗa mutum baka da yamma, ana sunkuyawa haka, baka da yamma, in ka haɗa shi saboda girman kana sunkuyawa, haram ne, wallahi haram ne. Ga hadisi yana nan a cikin Riyadu Salihin. Wani ya ce ina haɗa shi zan sunkuya masa ne, ya ce a zan yi masa ka, ya ce kai musafaha da shi shine annabi ya ce. Allah ne ake masa sunkuyo, shi ake masa ruku'i, shi ake masa sujjada. Amma da yake mun ɗauko al'ada muna binta a haka, to sai dai a hankali za a gyara gaskiya. Yanzu maganan gidan sarauta ba a wannan karatun, a wannan sai an daɗe. A ina ka miƙa masa hannu baka isa ba. Akwai wanda ma aka ce a tarihi in ka kuskura ka miƙa masa hannu ya karɓa, kana rabuwa da shi mutuwa za ka yi saboda bala'in tsafi. Duk waɗannan abubuwan, samari ko matasa, watakila wani ya zama sarki a cikinku, me laifi? Kuma su ma duk abin nan ne, in babba ya zo ko ciyaman ne sai ga an gaisa da shi, ko gwamna sai ga an gaisa da shi, wani abu na ashe kaskantacce ne wanda bai kai daraja ba, shine ba za a ba shi ba. Wanda ka ƙi ka miƙa masa hannun, ba mamaki kuma ɗan aljanna ne wallahi. Wanda ka rena shi kace ba za ka ba shi hannu ba, bai isa ya baka hannu ba, ba mamaki sai ya yi shekaru a aljanna kafin ka taho kai kuma. To shi yasa gyaran yana da yawa, kuma hakan za ku yi ta haƙuri. Dama amfanin zuwa makaranta kenan, in an ji shari'a a aiki da ita, in an yi musafa an yi. Kuma yanzu tsakanin ɗa da uba ko ɗiya da uba, al'adarmu ne mu ba a yi, ana iya gaisa ko da ‘yarka ta ai ba za ka aure ta, ai ba muharramanka ba ne, kuma asali ba ma wani sha'awa tsakanin ka da ita. Dan ta gaisa da babanta ko ta gaisa da yayanta ko dan sai dai inda fitina, ina ana ganin akwai fitina, to wannan ba za a yi ba. To wannan shine gaisuwa ta addinin musulunci ta shari'a. Kuma duk hadisan annabi gabaki ɗaya da suke bayani akan an zo an gaishe shi, abin da aka yi masa kenan. To amma ku bi a hankali, a bi sannu. Kai ka gane a gwamnatin gidanka za ka iya yi, amma a gwamnatin gidan babanka ba lallai ka iya yi ba. Yanzu yadda ka je makaranta aka gamsar da kai, to shi kuma babanka bai je ba, ya za a yi? Sai ka je ka ce jahili ne shi? A'a, ka bi a hankali. In Allah ya sa ya gane cikin hikima aka ganar da shi, shikenan. In kuma bai gane ba ya mutu haka, ba komai, ya mutu ya yi kuskure. Kai a naka gidan yanzu duk cikin ku nan duk wanda ya aure ya haifi ɗa, ba ya da wani laifi don ya yi musafa da ɗansa ai ko. Kuma yana sha zai kawo reni ko wani abu, ba wani. Yanzu ni ina da 'ya'yana normal muna gaisawa da su. Wani yaro ya isa mun rashin hankali dan ina gaisawa da shi? Ai bai zai yiwu ba. Ba nan ne kimar ka za ta taɓu ba. Shi kansa ka nuna masa yayi sunna, kuma suna sha'awa masu ga suna gaisawa. Amma kana nesa nesa, ka zubar da shi a can, ya zubar da takalma kilomita guda, An gama ya je ya zage ka, ya ce ka wallahi babanmu azzalimi ne, wallahi yana cikin. To ina girmama? Babu. Ka sa shi ku haɗu ku samu shakuwa. Wannan shine dai gaisuwar musulunci, sai a bi a hankali a lallaba. Inda kake da iko ka gyara, inda baka da iko kuma ka zuba ido. Haka duk wannan durƙushe durƙushe, sunkuye sunkuye duk ba addini ba ne, al'ada ce kurum. Wannan ya ce assalamu alaikum, don Allah idan mutum ya yi sujada zai iya yin addu'a ko kuma sai dai tasbihi kawai, ko kuma zai iya haɗa su duka? Duka ake yi.